Wannan gaskiya ne, mata suna da drama. Sai wanda yake da female psychology, sai wanda yake da ilimin fahimtar ya mace ne zai fahimci mace. Mata suna da drama, you understand? Idan mace ranta ya ɓaci, komai zai iya fitowa bakinta. Idan wanda ya san mace, za ta iya cewa ba ta son ka while tana son ka. Za ta iya cewa, "Me ka taɓa yi mini? Ba abun da ka taɓa mini." Za ta iya ba abun da ba za ta gaya maka ba, amma ba har zuciyanta ba ne. Idan ran mace ya ɓaci, za ta ce ma ba ta son ka, amma ba har zuciyanta ba ne. Za ta ce, "Na yi da na shi na sanin ka." You understand? Ba irin kalmar da ba za ta gaya maka ba. Amma in kai kana da zuciya, za ka ɗau mataki a wannan lokacin, to za ka zo ka yi regretting. Shi yasa sai wanda yake da ilimin fahimtar ya mace zai fahimci mace. Idan kana so ka zauna da mace, ka ji daɗin zama da mace, kar ka ringa ɗaukan mace serious. In ta yi wani abu, kar ka ɗauke ta serious. In kana ɗaukan mace serious, to ba za ka iya zama da mace ba. You understand? Sometimes you don't take her serious. In ta yi wani gana ma, ka yi kamar baka ji ba, kar ka sa a zuciyanka, saboda zai dame ka. In ka yi wasa, ko bacci ba za ka iya yi ba. Amma shi yasa in ran mace ta ɓaci, za ta ce mu rabu da kai. Za ta yi deleting message ɗinka, za ta yi blocking ɗinka. You understand? Za ta ce ba ta son ka, za ta ce ta hating ɗinka ma. You understand? Ba ta yi reply ba, za ta ga videos ɗinka. All these things ranta ne ya ɓaci. Idan ran mace ya ɓaci, ba abin da ba ta yi ba. Shi yasa mata suke creating drama. You understand? In mace ta yi blocking ɗinka, emotions ne yasa ta yi blocking ɗinka. Za ta zo ta yi unblock naka, kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. So don mace ta yi unblock naka, kar ka tada hankalinka, kar ka ji komai. In kana neman ƙarin bayani, ka tuntuɓe ni, zan gaya maka abin da ya kamata ka yi. Kar hankalinka ya tashi. The moment hankalinka ya tashi, mace ta yi blocking ɗinka, so that is it. Dama abin da take so da mace, abin da take so shine ba, duk lokacin da ta yi wani abu, ta gaya maka wani kalma, in ta ga cewa kalmar nan ya tada maka hankali kuma ya canja ka, that is abin da mace take so kenan. Because ta san cewa duk lokacin da ka yi mata wani abu, she use that kalma ta gaya maka, ta yi hitting ɗinka saboda ya maka zafi, ka hankalinka ya tashi, ka ringa bambami, kana ƙorafi, kana surutu, to za ta koma gefe, abin yana mata daɗi a zuciya. Ita mace, kamar yadda na gaya maka, in tana zaune da kai, she want to find out your that is your rauninka. You understand? Tana so ta gane cewa me rauninka, me insecurities naka, me yake idan an maka za a yi saurin controlling ɗinka, me in an maka za a ɓata maka rai, me in an gaya maka ranka zai ɓaci, zai yi saurin ɓaci maka. Ita mace abu ne da ke so ta sani, saboda akwai rana makamancin idan ka yi mata wani abu, ita ma za ta yi amfani da wannan kalma sai ta yi maka. Shi yasa mace, duk lokacin da ka ɗauki sirrinka na everything na gidanku ko na family ku ko na ga gaya mata, ran da ranka ya ɓaci za ta gaya wani ko za ta gaya maka, saboda tana so ta gaya maka ne ta ji cewa in ta gaya maka ranka zai ɓaci, za ka jawo shi. So akwai abun da ya kamata duk yanda kuka kai da mace, kar ka gaya mata. In ka san wannan cewa rauninka ne, kar ka gaya mata, because in ka gaya mata cewa, she will use it against you. Ko family ka ne, in an gaya maka wannan yan uwanka ne suke da shi, in ka gaya maka cewa ranka zai ɓaci. You understand? So haka ne, akwai abun da ko da a ce sirri ne, ba komai ake gaya mace ba, saboda mata suna da rauni. In rauni su, za su iya gaya wa ƙawayensu, best friend nasu. So that is it, haka suke. Mu ne we are very strong. In ka gaya wani namiji, in ka gaya mishi wani, akwai namiji mai tunani irin na mace, in ka gaya mishi abu zai je gaya wani. Akwai kuma namiji very strong, idan ka gaya mishi abu zai riƙe, zai daure ya shanye, ba zai gaya wani ba. That is it. Ya kamata ka san wannan, very very important. Haka maza suke. So that is it. Ya kamata ka gane mace, in ran mace ya ɓaci, ba irin kalaman da za ka ga ya bai fito a bakinta ba. Haka mata suke. Allah ya sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan bidiyo din, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hoto na, da Allah je danna min subscribing. Allah ya sa mu dace. Allah taimake mu.